Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Bello Turji ya fito ya ƙaryata shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, da ya bayyana cewa fitowar da suka bayyana cewa sun kama babban yaronsa wato Ɓaleru ƙarya ne, ba a kama shi ba, inda ya fito ya bayyana cewa bai kamata a ce shugaban ƙasar Nijar ya wa 'yan ƙasarsa ƙarya ba, inda ya fito ya bayyana Ɓalerin fuska da fuska, inda ya bayyana cewa ba Ɓaleri suka kama ba, wani makiyayin suka kama, suka ce sun kama yaronsa. A yanzu haka Bello Turji ya ja kunnen shugaban ƙasar Nijar, inda a yanzu haka sun bayyana cewa za su iya shigowa cikin ƙasar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka, mai sauraro, an ce waƙa a bakin mai ita dai ta fi daɗi, domin hakan ne ya sa ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton daga bakin Bello Turjin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan cikin fushi Bello Turji ya fito ya wani zazzafan bidiyo da yake jan hankalin 'yan ƙasar Nijar su daina yadda da maganar da shugaban ƙasarsu ya bayyana musu, wato Abdurrahman Tchiani, na cewa sun kama babban yaronsa wato Ɓaleru. A yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar razana 'yan ƙasar Nijar, duba da irin yadda ya fito ya gargaɗi kuma ya ƙaryata maganar cewa an kama yaronsa, da ya bayyana cewa ba yaronsa aka kama ba. A yanzu haka maganar tana ta yawo a kafofin sada zumunta, haka zalika 'yan ƙasar Nijar sun ji babu daɗi da maganar da Bello Turji ya fito yi a kan shugaban ƙasarsu. Ga dai cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara daga bakin Bello Turjin domin ka ji abin da ya bayyana a dangane da lamarin.
To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri, ga shi fa, Ga shi fa, ga shi, bari Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani. Gani ga yi na Allah wa. Ga yi na Allah wa. An ce an kama Ɓaleri.
Ga shi ka duba Wanda bai san Ɓaleri duba na shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama waye waye.
Ga Ɓaleri
Sunana Muhammadu Bello Turji, wanda aka fi sani a arewa maso yamma. A kwanan nan na ji wani labari na fita ɗaya bayan ɗaya, wasu mutane sun fitar da sanarwa sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna cin dukiyoyinsu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar dabbobinsu, suna cin amanar talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammad, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanar Kanal ko Ɓaleri yake. Da wannan bawan Allah muna roƙo mu ga mai girma Abdulrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da su. Gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai. A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri, ga shi fa, Ga shi fa, ga shi, bari Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani. Gani ga yi na Allah wa. Ga yi na Allah wa. An ce an kama Ɓaleri.
Ga shi ka duba Wanda bai san Ɓaleri duba na shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama waye waye. To yanzu dai a wannan magana, wannan abun dai, wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, da talakawa da mutanen gari da kowa, talakawa ne ake kamawa a kashe, a zo a ɗaure, a ce an kama 'yan ta'adda. To an ce an kama Ɓaleri, gashi ga Bello Turji. Kai gwamnan Maraɗi, kai da ka fito kace ka kama Ɓaleri, gashi ga Bello Turji, kuma ga al'ummar Bello Turji nan muna tare. Don Allah ku ji kunya, wannan abun kunya ne kuka yada.
Kun zo kun ce wai mutum an kama mutum 66. To mu 'yan bindiga ba mu karewa, sun ne halal. Don haka ga da ku da jami'an gwamnatin Najeriya kuna ta zuwa kuna ta ƙarere kuna kashe talaka. Wannan abin da kuke yi bai yi ba. Muna kiran ku ku je mu gyara ƙasa tare da ku, ku cuta ma talakawa. Kuna cewa kun kashe waye waye, to kowa ba ku kashe ba. Ga ɓale. A saboda haka muna tunatar da ku ku saki talakawan nan. In ba ku sake su ba, kun ci amanar su. Don haka makiyaya ne, manoma ne, suna biɗa abin da sun kaci. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan Da muka.
Takbir.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin maganganun da Bello Turji ya fito ya a dangane da lamarin bayyana cewa an kama babban yaronsa wato Ɓaleru. Inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa su ma sun bayyana ra'ayinsu da kuma maganganun da suke fitowa suke yi a kan lamarin kama Ɓalerin, inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa maganar Bello Turji ita ce gaskiya, ba a kama Ɓalerin ba, tunda har ya fito ya bayyana shi kuma ya nuna shi cewa shi ne Ɓalerin. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa za ta iya yiwuwa Ɓalerin aka kama, ya fito ya ce ba shi aka kama ba domin a sake shi. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke bayyana cewa kada a saki wancan wanda aka kama a matsayin Ɓaleru, za ta iya yiwuwa barazana ya fito ya yi wato Bello Turji domin a saki wancan a zata ba shi aka kama ba. Hakan ne sa mutane da yawa suka fito suke ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika kuma wasu da yawa suna ta ba da shawara a dangane da yadda za a ɓullo wa lamarin a kan yadda aka bayyana cewa wancan shi ne Ɓaleru. To a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma ka gamsu da maganganun da Bello Turji ya fito yi. Haka zalika kuma na san cewa ka gamsu da maganar da sojojin ƙasar Nijar suka bayyana na cewa Ɓaleru suka kama. A yanzu haka dai ana ta tunatuni a kan lamarin, domin kuwa a yanzu haka wasu da yawa fatan su shine wannan wanda aka kama shine babban Ɓalerin. Duk da ka san cewa idan an kama Ɓalerin a ranar ma 'yan ta'adda za su iya ƙara naɗa wani sabon Ɓalerin, domin kuwa ka san cewa su haka lamarinsu yake, idan an kashe wani za su ƙara naɗa wani ya maye gurbin wancan wanda aka kashe. A yanzu haka dai wannan lamarin na 'yan ta'adda ya yi matuƙar razana mutane Najeriya da Nijar, duk da ka san cewa dama mutane sun bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba wajen kama Ɓalerin, sai kuma gashi a yanzu haka an fito an musanta zancen, an bayyana cewa ba ma Ɓalerin aka kama ba. To dai a yanzu haka maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta, haka zalika 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta barazana akan wannan jan kunnen da Bello Turji ya yi ga 'yan ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Kai ma yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.